Ku ji tsoron Allah idan ƴan uwanku sun ɓata, ku yi musu sulhu. Allah da kansa a filin kiyama da ake ganin kamar an makara an yi latti, hatta a filin kiyama Allah yakan yi sulhu tsakanin wasu masu imani don yi musu rahama ya wuce da su zuwa aljanna. Allah madaukin sarki ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah in an samu saɓani tsakaninku ku sulhunta. Malamai suka ce duk sanda ka ji doka kamin Allah ya kafa ta ya fara cewa da ku ji tsoron Allah, to doka tana da wahalar kiyayewa. Shi yasa Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Hadisi ya zo wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran suna zaune tare da sahabban shi, sai aka ga annabi shi kadai yana murmushi yana dariya. Kowa ya kasa magana, sai na Umar da yake jarumi ne sosai gagara daurewa. Ya matso ya ce ya Rasulullah, kana dariya kai kadai, ba mu ga me ya faru ba. Sai manzo Allah ya ce abin da ya faru ba za ku gani ba. Mala'ika Jibrilu ne ya zo yanzu ya bani wani labari, labarin da ya bani ya sa ni dariya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu maka ga mana mu ji labarin mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya faru shine, wato wani musulmi ne sai dan uwansa musulmi ya cuce shi a nan rayuwar duniya. Wannan da aka cuta sai ya kawo ƙarar wanda ya cuce shi a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Ya ce ya Rab, khuzli mazlamati min akhi. Ya Allah, ga dan uwana ya zalunce ni, Allah ka karɓa min zaluncin da ya mun. Sai Allah ya ce ai kuwa ka kawo ƙara kotun da duk wanda ya kawo ƙara za a bi haƙƙin shi. Sai Allah ya kalli wanda ya zalunci ya ce kai mai da masa zaluncin da kai mashi. Sai wanda mutum ya ce Allah, me nake da shi da zan iya mai da wannan zalunci? Lada ta duk ta ƙare gaba ɗaya saboda mutanen da na cuta, an kwashe ladar gaba ɗaya an raba musu. Yanzu haka lada ƙwara ɗaya banda ita wacce ta saurayi, Allah kafi ni sanin haka. To da me zan biya shi? Sai Allah ya kalli wannan wanda aka zalunta shi, to kai ka ji ladarsa ta ƙare, ya kake so a biya ka? Sai ya ce Allah, tunda ladarsa ta ƙare ai ni ina da zunubi, a kamfaci zunubi na ɗan ƙara lafta masa ne dan samu sassauci. Idan aka yi wannan na amince. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana sai ya sadda kansa ƙasa. Da ya ɗago kansa sai sahabbai suka ga hawaye suna zuba idanunsa. Yace kiyama kenan, yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzarahum. Ranar da mutum da kansa yana neman wa zai rage masa nauyin da ya zo da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin sai Allah ya wata magana. Sai ya kalli wanda aka zalunta ya ce daga kanka sama mai ka gani? Idan ya ɗaga kansa sai ga wasu gidaje benaye a cikin aljanna waɗanda an gina su da bulok na zinari da bulok na azurfa, an musu fenti da lu'ulu'u, suna sheƙi suna walƙiya a sararin samaniya. Sai wani mutum ya ce ya Allah, na ga wasu gidaje da ban taɓa ɗauka akwai halitta mai kyansu ba. Ya Allah, suwa ka tanada wa wa'annan gidajen? Annabawa ka tanadawa? Manzanni ka tanadawa? Annabawa ko kuma siddiƙai ka tanadawa? Ko shahidai ka tanadawa? Me yasa ya ambaci wa'annan mutane? Saboda suka fi kowa daraja a duniya. Wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, su ne sahun farko. Sai wa siddiqina, sai wa siddiqai, wa shuhada, sannan sai shahidi. Su suka fi kowa daraja. Shi yasa ya ce ya Allah, suwa ka tanadawa a cikin wa'annan kashe-kashen masu daraja da ka halitta? Sai Allah ya ce ba na annabawa ba ne, ba na siddiqai ba ne, ba na shahidai ba ne, a kasuwa suke, na sayarwa ne. Sai wanda mutum ya ce ya Allah, duk duniya wa yake da abin da zai iya sayan wa'annan gidajen? Sai Allah ya ce kai kana da abin da zaka sayi wa'annan gidajen da su. Ya Allah, me nake da shi da zan iya sayan wa'annan gidajen? Sai Allah ya ce zalunci da dan uwanka nan ya maka kace sai an biya ka, ka yafe masa, shine kuɗin wa'annan gidajen, ni kuma sai in baka su. Ana faɗin wannan magana ya ce ya Allah, na yafe. Sai Allah ya kalle shi ya ce to shi dan uwan naka ladarsa ta kare, bai da lada ko kwara ɗaya. Duk da bai da lada ko kwara ɗaya, ladarsa ta kare, ya ci albarkacin sulhu. Tunda sulhu aka yi, kama hannunsa ku tafi aljanna tare. A lokacin sai kama hannunsa left right left right, a buɗe gidan aljanna su wuce ciki. Shi wannan bai da lada ko kwara ɗaya, amma albarkacin sulhu aka ce a wuce da shi zuwa aljanna. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana sai ya kalli sahabbai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawmal qiyamah. Ku ji tsoron Allah idan ƴan uwanku sun ɓata, ku yi musu sulhu. Allah da kansa a filin kiyama da ake ganin kamar an makara an yi latti, hatta a filin kiyama Allah yakan yi sulhu tsakanin wasu masu imani don yi musu rahama ya wuce da su zuwa aljanna. Saboda haka irin wannan zama zama ne mai alkhairi ƙwarai da gaske.
Zama ne da ake so, kuma dama kullum abin da magana da malam kenan maganar sa guda ɗaya.